Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ɗan madaidaicin akwati a hannunta ta ajiye, sai da ta zauna sannan suka gaisa da Batul. Matar ta ce ta ce wa Batul, "Yanzu za mu fara ko dan kin ce nan ne event ɗin naku ko?" Da eh Batul ta amsa mata, sannan ta ce, "Light na makeup na zaki yi min, ko foundation bana so a samun, just my brows then liner. I just want everything nude." Murmushi matar ta yi ta ce mata, "Na gane, but brows ɗinki a full ko za a ɗan carving?" "A'a," Batul ta ce, sannan suka fara. 8:27 suka gama. Ba ƙaramin kyau Batul ta ba. Matar ce ta ciro mata kayanta a closet ɗinta da takalmi da duk abin da za ta buƙata. Matar ce ta taimaka mata ta saka kayan. Dogon gown ne baƙi mai buɗaɗɗen ƙasa, wani gold plated pendant da chain ɗin shi matar ta saka mata a wuya na mountain da agogon shi, sai pin earring da matching sarƙanta ta saka. Scarf baƙi mai golden crystal ta ɗaura mata a kai kamar turban, ga front hair ɗinta da ya fito ya kwanta lub-lub, sai ya ƙara mata kyau. Wani murmushi ta saka ta ɗaga kanta a mirror, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Takalmin kanshi ya haɗu, gashi baƙi, heel ne mai tsada. A hankali take takawa har ta fito daga ɗakin ta sauka ƙasa, sai da anti ta ce masha Allah da ta ganta. Duk da Batul baƙa ce, bata kai sauran 'yan gidan haske ba, amma ta fi su kyau. Baba ne ya ce, "Mama na, kin yi kyau." Da murmushinta mai kyau ta ce, "Na gode ba." Breakfast suka yi, dukansu sun sa kaya sun yi kyau. Matar da ta yi mata makeup ɗin ce ta sako ta miƙo mata clutch bag ɗinta, shi ma golden, shi ma na karen, sannan ta yi musu sallama. Ƙarfe 9:30 suka isa International Conference Center inda venue graduation ɗin yake. Tun daga wajen manyan motoci ke a baki ƙarasawa suka yi cikin decoration ɗin wajen ya yi kyau. Kalan graduation gown ɗinsu ne purple and blue. Sai da suka shiga ta saka graduation gown ɗinta da hula side inda aka tanada wa graduate ta bi kujeranta ta nufa seat number 12. Affan ne daga hagunta, sai na Farida daga gefen Affan. Tambayan shi ta yi Farida bata ƙaraso ba, bai bata ansa ba. Affan ne ya dube ta bayan ta zauna. Mutsutsuka idon shi yayi sannan ya ce, "Sorry, this is my best friend seat. Can you kindly move to the next seat?" Dariya ta yi ta ɗan dungure mishi kai ta ce, "Allah ya shirya ka Affan. In best friend in taka ta zo sai in tashi." Dariya shi ma ya saka ya ce, "Bestie, you look gorgeous. I mean, I cannot say how much beautiful you look. I'm gonna miss you." Ya fara share hawayen ƙarya tare dariya ma ya bata ta ce mishi, "Farida fa?" "She's not here." Bata ƙarasa magana ba ta ciro wayanta kenan za ta kira ta, ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. A zuciyarta ta ce, "No, no, not today. Let me be happy. It is my day." Sannan ta fara ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana cikin addu'a ta ga Farida ta zo kusa da Affan ta zauna. Da harara ta bi Farida da ido. Affan ne ya ƙara Farida da hannun shi ya ce wa Batul, "Wannan kallo haka ai sai ta ji tsoro. Babe, ya aka yi kika latti? I was waiting for you here all alone." A cikin zuciya Batul ta ce, "Ba za ku gane waye ya abu ba. Wai ga girlfriend ɗin shi ce muka je ɗauka, shine take ɓata mana lokaci, tana ta wani abu kamar yarinya. Ni shi ma nake tausayi. An sa auren su nan da 3 weeks, ya ma ya bar mana gida mu samu mu huta." Dariya Affan ya sa ya ce mata, "Babe, you are too much. Let us concentrate on what we are here for." Suka mai da hankali kan speech ɗin da VP ɗin su ke yi. Ita dai Batul kawai ta yi shiru ne, amma bugun zuciyarta ƙaruwa ya yi don har hawaye ya fara taruwa a idonta. Shiru hall ɗin yayi ana sauraron speech ɗin da VP ke yi. Da ta gama ne sauran members ɗin high table ɗin su ma suka karɓi mic suna yi wa graduating student ɗin nasiha game da rayuwarsu da kuma wanda za su fara a university. Sai da aka gama speech ɗin ne aka fara presenting su drama, debate da wasu abubuwan. Ana gamawa aka fara kiran graduating students su karɓi certificates ɗinsu. Batul ce number 12. MC na cewa, "Fatima Kashim Goni." Hall ɗin ne cika da ihu bayan Batul ta miƙe. Juniors ɗinta ke ihun dan kirkinta da kuma taimako. Kowa ya santa a school ɗin. Hatta malamai sai da suka yi ihun da aka sani. Ihun da aka sa ne ya sa Abu Turab mamakin wace ce wannan da ta samu applause haka. A hankali ta sauka daga kujerar da take ta ƙarasa ta karɓi certificate ɗinta daga hannun vice president. A hankali ta ce mashi, "Thank you, sir," sannan ta amsa bayan ya 'Yan hotuna da aka ɗauke su da shi ta koma inda sauran ke tsaye. Haka aka ci gaba da kiran sunayensu har sai da aka kira 67 students, sannan aka yi musu standing ovation tare da tafa musu akan stage in. Kowannensu ya cire graduation cap ɗin shi, suka sa ihu, sannan suka watsa su tare da faɗin "We made it." Kowa kujerun shi ya koma bayan ovation ɗin da aka yi musu. Lokacin ne aka fara presenting prizes. Best in Further Physics goes to Afan Abba Gana. Tafi aka saka mishi, bai dawo ya zauna ba ya sake ji an ce shine best in TD. Haka ya sake karɓan Building and Construction, sai Chemistry Farida Ahmad Kyari. Aka kira best in Mathematics da Further Maths, sai Hamra Imam Imam. Best in Biology Maryam Ibrahim Tsoho. Best in Agric Abdulaziz Abidemi ne. Best in Accounting and Commerce. Sai da aka gama kiran sunayensu aka ce best in Economics goes to Fatima Kashim Goni. Tashi ta je ta karɓa da smile a fuskanta, bata karasa wajen zamanta ba aka sake cewa ita ce best in IRS, Government, Geography, English, sai Arabic, Marketing da Food and Nutrition. Tasowa aka yi ana taya ta dan ba za ta iya ɗauka ba. Haka aka ci gaba da bata prizes har na Neatest, Punctual, the most obedient. DJ ne ya kunna mata waƙan "Stand Up for the Champion" don ta fi kowa karɓan prizes a wajen. Abu Sharp ne daga zaune tunani ya fara, wace ce Fatiman nan kuma wace ce? Masha Allah, ta yi ƙoƙari. Sai da ya sake ambaton sunan ne ya tuna da Kashim Goni, a minista ne. Lokacin ya tuna da ai Batul ce. Kwata-kwata bai gane ta ba don wani kyau ta yi da tsawo saboda heel ɗin da ke kafanta. Sadiq da ke zaune gefen shi ya taɓa shi ya ce, "Yau ya Abu, yarinyar nan is genius, ga wani kyau da ta yi. Bari mu fita sai na tambaye ta yadda aka yi ta yi tsawo fa." Ya ɗan dariya. Abu Turab bai kula shi ba illa wayar shi da ya ci gaba da dannawa. Haka aka ci gaba da occasion, daga ƙarshe aka rufe da addu'a. Tun suna ciki suka fara selfie har suka fito waje, kowa wajen family members ɗin shi ya wuce. Baba Batul ta fara rungumewa, shi kuma ya ce mata, "Mama na, Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka ya sa ku faka." Ya sa ta cewa amin. Da sauri wajen anti ta koma da murmushin murna a fuskanta, ta shafa kan Batul ta ce, "Sannu Batul, Allah ya yi maki albarka, Allah ya sa a faka." Hotuna suka yi ta yi da dama, sun zo da photographers ɗinsu. Duk 'yan gidan sai da ta bi su suka yi hotuna ɗaya bayan ɗaya, sannan suka yi na family. Affan ma sai da ya zo da su ma suka yi hotuna. Farida ce ta zo a guje tana kiran sunan Batul, ganin su anti ya sa ta gaishe su. Suka yi congratulating ɗinta cewa Batul ta yi ƙwazo, amma na ta jiran ki. Batul cewa Batul ta yi, "Ki zo, amma na ta jiran ki tun ɗazu mu yi pictures." Ta ƙi a yi, wai sai kin zo. Murmushi Batul ta yi ta ce, "To mu je, ni ma yanzu nake tunanin zuwa." Ta ce wa anti za ta je ta dawo. Anti ce ta ce sama ga su nan zuwa wajen su amma in bari su gama gaisawa da mutane. Suna juyawa za su tafi ta riƙe hannun Farida da ƙarfi. Kallon ta Farida ta yi ta ce, "Lafiya? I don't know why, but these days I used to feel restless, kuma heartbeat ɗina na increasing." Farida da damuwa a fuskanta ta ce, "Don't worry, ki yarda, we'll talk about it later." Ƙarasawa wajen su Amma suka yi, 'yan gidan su Farida ne a wajen, sai wata farar yarinya daga gefen Abu, sai wani da bata sani ba. Bata kalli gefen da Abu yake ba, ta je wajen Amma ta rungume ta, janye ta Amma ta yi ta dube ta tace, "Useki Betty, masha Allah, Allah bariki." Murmushi ta yi ta ce, "Amin Amma." Juya wajen Abu ta yi, shi ma ya shafa kanta ya yi mata addu'a. Juyawa ta yi ta dubi Sadiq da Masa da suke a tare ta ce, "Ya Sadiq, ina wuni?" Smiling ne ya ce, "Batul, wannan tsayi da kika ƙara ai har ni ma kin fi ni, ban ma gane ki ba, ni kai har yanzu ban ma yarda ke bace." Da murmushinta mai kyau ta ce, "Ya Sadiq, you are just too much. Ko me na saka ai ba zan fi ka tsayi ba." Ya ce mata, "Gashi nan kin kamo hanya." Dariya ta sa sannan ya ce mata, "Congrats Batul, we are proud of you. Keep it up." Murmushi ta sa sannan ta ce, "Thank you ya Sadiq." Mutumin da ke tsaye da Sadiq ta ce, "Ina wuni?" Da murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau. Congratulations, kin yi ƙoƙari sosai, Allah ya ba da sa'a." Duk da bata san ko waye shi ba, amma addu'an da ya mata yasa ya burge ta. Da murmushi ta ce, "Na gode, insha Allah." Abu Turab na daga gefe shi da Aji da sai zuba take mishi. Amma ce ta ce, "Ba kai congratulating Batul ba?" Idon shi ya sauka ƙasa ya ce, "Ai mun haɗu na yi congratulating ɗinta," don shi har yanzu ya kasa yadda Batul ce. Da mamaki Batul ta ɗago ta dube shi, duk yadda zuciyarta ke bugawa, don ta san bai yi congratulating ɗinta ba.
Amma ya ce wa Amma wai yayi. Tana ɗaga kanta suka haɗa ido. Sauri ta yi ta ɗauke kanta don brown hazel eyes ɗin shi na sa ta ji wani abu, ta ji wani iri. Matar da ke gefen shi, fara siririya, ta ce wa ina wuni, kamar ba za ta amsa ba har sai da suka haɗa ido da Amma ta ce mata lafiya a daƙile. Duk da bata san Batul ba, bata taɓa ganin ta ba, amma sai da ta ji bata son ta. Amma ce ta ce, to tunda kun gaisa sai a yi pictures. Photographer ne ya zo ya fara arranging yadda za su tsaya. Da Batul na daga gefen Abu, ita da Farida. Cewa Batul ya ta dawo gefen Abu Trap, Ajida kuma ta koma daga gefen su Sadiq. Ba don taso aka yi wannan canjin ba, haka ta koma daga gefen su Sadiq. Ita kuwa Batul kamar bata